لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أخاطبه بشعري والقلم الذي يقرب، وأقسم أكن مترما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ina za mu tashi? Wa qala bari'un minka za mu tashi? Ina muka tsaya ne can baya?
ولو مريم الفضلاء
Wa ma khuliqat unsa nan muka tsaya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna karatun littafin Yaƙutatul Farida, mas'alar da Shehuna Ahmadu Tijani ya tsauri a kansu, ma'ana ya tsaurara, ya ba da fatoyi masu zafi. A nan sa karatun da ya gabata mun tsaya a inda Shehuna Ahmadu Tijani ya yi bayanin cewa ba za a auri duk sharifiya ba jinin manzon Allah. Dalilin da ya sa kuma ba za a aure ta ba, ya ce saboda kar a cutar da ita. Idan an cutar da ita, an cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, an cutar da Nana Fadima. To kun ga kenan sai mu tafi mu koma baitin baya sai mu dora. Walau Maryam al-Fudula wa binta Khuwailidin, mu haɗa baki mana. Amma khuliqat unsa tuqasu bi bid'ati. Walau Maryam al-Fudula wa bintu Khuwailidin, amma khuliqat unsa tuqasu bi bid'ati. Ana magana ne nan kuma Shehu Tijjani ya zo bayanin girman Nana Fadimatu. Yake cewa a falala Nana Fadimatu ta fi kowace, ko walau Maryamul Fudula, ko da Nana Fadimatu ce mai falalan nan madaukakiyar nan, wa bintu Khuwailidin, ko da bintu Khuwailid ce, sai ma ya rufe ya ce fa ma khuliqat unsa tuqasu bi bid'ati. To dorin namu nan shine, bari mu biya dorin. Wa qala bari'un minka in anta hustaha liman istasharahu bi sharifati. Wa qala bari'un minka in anta hustaha liman istasharahu bi nukihi sharifati. An gane? Wa qala bari'un minka, Shehu Tijani ya ce babu ni babu kai, in anta hustaha, dai ka ce sai ka auri sharifiya. Daga yau ka wullar da carbanka, kai ba ɗan ɗarikar Tijjaniya ba ne. Dalili a wato bari'un minka in anta hustaha, ai in anta ittakhadta sharifati bis tazwiji bis zawaji. In dai ka ɗauki sharifiya ka ce wai kai ni sai na auri sharifiya, Shehu Tijjani ya ce aje min carbi.
Hustaha min al-huzni.
A daga riko da magana aure. Liman istasharahu, ya faɗi wannan magana ne ga wanda ya nemi shawararsa binuki sharifati akan zai auri sharifiya. Ya zo ya ce ya maula, ina son zan auri sharifiya. Kun gane? Sai ya ce kai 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 kai, wani ma bai yadda ba mu yadda ka aura ba, domin daga cikin malaman muke cewa ra'aytu yawman shaddada ala ba'd ashabi hina arada tazwij ash-sharifa faman ahu min dhalika wa qala lahu in fa'alta fa ana bari'un minka fi dunya wal akhirati. Wata rana Shehu Tijjani yana tsaurarawa akan sahabbansa cewa duk mutumin da ya nufaci a wurin sharifiya, ko kuma wani ke ba da labari ke cewa ra'aytu yawman, naga Shehu Tijjani wata rana shaddada yayi tsauri ala ba'd ashabihi a shashin sahabbansa hina arada tazwij sharifa, lokacin da ya nufaci zai auri sharifiya. Famana ahu min zalika, Shehu Tijjani ya ce kar ka kuskura ko zance in ga katin wajen sharifiya. Wa qala lahu, Shehu Tijjani ya ce da wannan wanda yake so ya auri sharifiya, a in fa'alta, in dai ka sake ka auri sharifiya, fa ana bari'un minka fi dunya wal akhirati, ba ni ba kai a nan duniya a nan lahira. To Allah ya kare. To amma duka wannan ana magana ne ga mutumin da ya san ba zai iya riƙe ta da kirki ba.
Amma inda sharifai a unguwarku za ku riƙe su da mutunci, za ku yi auren su. Daman tashdidi. Can baya kuma mun yi magana cewa Shehu Tijjani, almajiran Shehu Tijjani sun ce kana da zaɓi guda biyu. Khuz bi rukusatin aw azimatin. In ka ga dama ka ɗau sauƙi, in ka ga dama ka ɗau fatawar Shehu Tijjani. Allah ya sa an fahimta.
Na'am.
Kun fahimta ga magana auren sharifiya bai ce ba ni ba kai. Me dalilin da yasa? Wai zai ga mana dalilin da yasa Shehu Tijjani ya ce ba za a yi aure ba?
Na'am. Gudun kada mutum ya cutar da jinin.
Shine gudun kar a cutar da jinin manzon Allah. To kun ga kenan. To kaga haramun ne ka cutar da jinin manzon Allah. Kai ko ƙarya mutum yake ce shi sharifi ne, girmama shi. Saboda jinin manzon Allah. An taɓa ba mu labarin Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yadda, wani ya taɓa zuwa gidansa ya sata. Aka kama rititi ana duka. Shi kai ya sunan ka? Yace sunana Muhammadu. Sai Shehu shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kai wa ga muku barawo ne? Ba barawo ba ne ba, ainihin gidansa ne. Ya zo ya ɗebi duk abin da yake so, duk abin da ke cikin gidan nan nasa ne. Aka a haɗa masa hadiya ma. Aka ba shi hadiya, aka ba shi duk abin da za a ba shi. Kun ga saboda girman Annabi Muhammadu a wajen bayan Allah. To kun ga wannan fa shine almajirin Shehu Tijjani. Wannan fa ita ce ɗariƙar Tijjaniya. Ba wai ka zo can mun yi magana ka maka carbi a wuya don ka nuna jama'a kai na Allah ne. Wannan ba ita bace ɗariƙa. Sam sam ba shine ɗariƙa ba. Ba za ka yi wuridi ba. Sannan ba ka yi laɗifu dubu da safe dubu da yamma kuma ka ce kana neman kuɗi, wallahi ba ko ba shi ka je ba mai baka. Amma wallahi in ka kama ya laɗifu ya laɗifu ya laɗifu ya laɗifu dubu da safe dubu da yamma, na rantse da Allah kan na zaune Allah zai kawo ma komai. Kawai Allah ne zai ma komai. Eh, to za mu tafi makaratu na gaba. Wasu kari kalibin lima kila innahu yusaffa bikin zirin wa zami jifatin. Walamma atal yaqinu inda juhainatin faqala nabaznahu lirabbil bariyati famin sahabihi shurbun bimar'ihi jaharatan wa tarikuhu ra'san wa mustafi gabrati fama la mashariban ala shurbihi wala ala tarikin kada ba ibqa ufsati. To ga wata fatawa ta Shehu Tijjani. Wasu kare kalibin, Shehu Tijjani ya haramta shan sukari ga duk ɗan Tijjaniya. Kun taɓa jin wannan fatawa?
Na ba koko ko suga.
Eh? Siga ta sha wanda ake zuwa a na gogo.
Sukari fari na koko.
Eh?
Ko wannan dabba ta
Ka sha a shayi?
Yau ba.
A yau? To shi a wajen Shehu Tijjani.
Insha Allah.
Wannan wataƙila karatun duk baƙi ne ga 'yan uwana Tijjaniya. Su kare kalibin ya ce haramun ne ka sha sukari. Kul ɗan Tijjaniya ya sha sukari. Lima ƙila innahu, me yasa ya ce kar ɗan Tijjaniyar da ya ƙara shan sukari? Saboda an ce masa lima ƙila, domin an ba shi labari innahu cewa fa sukarin nan yusaffa ana cakuɗa shi ne, ana tace shi ne bi khinzirin da naman alade. An gane? Wa azamu jifatin, sannan kuma ana yin sukari da ƙashin mushe. Azam ƙashi? Eh. Azumi ba azamu ba, azumi jifatin, azumi jifatin da ƙasusuwan mushe da shi ake yin me?
Sukari.
Aka gaya wa sai ya ce me?
Shehu Tijjani. Ya haramta Sukkara.
Kar a ƙara sha. Kun ga a nan a lokacin shi ma ya yi tsauri a fatawa. Ya ce kai kul sukari shi kenan.
Fari.
Eh, fafatara kawo.
Wasu qalbi.
Wasu kari kalibin maganar sukari kuma shi ma Shehu Tijjani ya haramta, an gane? Eh, ya haramta, ya ce kar a kuskura, ya tsaurara akan sukari. Domin annayu an sukari ya haramta, ya hana shan sukari. Sukari kalibin shine me? Sukari, ko? Lima kila innahu, saboda an ba Shehu Tijjani labarin an ce masa innahu shi fa sukari yusaffa ana cakuɗa sa, ana haɗa shi, ana pro ya ake cewa ne producing ɗinsa, product Da producting duk ɗaya ne, ina yan boko ne da producting ɗinsa. Eh,
Product kayan production ɗin sauran.
to su ne kayan ko? To yana ana producing ɗinsa Yusuf Fabi khinzirin. Me alkinzir?
Alade.
To ana haɗa sukari da alade. Wa a'zumi jifatin, da kuma ƙasusuwan mushi jifatin.
Da ƙashin mushe.
Kun tuna jifa a karatunmu na baya?
Na'am.
Ila akali jifati wa duhum limauti a
Eh, menene? A ba shi ba. Ah, menene karatun ne?
wa in ammatal balwa wa suddal masalik jadda surutun ila akali jifati.
Wa ina ammatil balwa wasu dad masalikun fasirtun kamudarrin ila akali jif. Idan bala'i ya game, kana tafiya malam a daji, ba ka da abinci, ba ka da komai guziri, to fasirtun kamudarrin, a lokacin ka zama wanda yake halin kakanika yi, ila akali jifatin, an halatta maka ci mushi, jifa mushi. To ana haka. Walamma atal yaqinu inda juhainatin, yayin da yaƙini ya zo inda juhainatin ga wasu manya-manyan malamai da aka buga aka sa su kwamiti su je su gano yadda ake yin sukarin. Kuna ji? Walamma atal yaqinu, yayin da yaƙini ya zo, taƙiƙi da tadƙiƙi ya zo wa Shehu Tijjani inda juhainatin, a Juhaina shine manya-manyan malamai da aka kafa su je su gano. An fahimta?
Usasu tuka
Eh, yawwa. To a usasu tuka shine tiraku, turakun tsoron Allah.
gina
Faƙala sai Shehu Tijjani ya ce, na baznahu, ai mu mun rabu da sukari, lirabbil bariyati, dan jin tsoron saɓawa Allah. Saboda haka falan na'uda ilaihi, ba za mu taɓa komawa shan sukari ba har abada. Daga nan Shehu Tijjani ce shi har abada ya daina. Sannan kuma shashin almajiransa kawasu har abada babu su ba su
hurmat alaihim.
ba su sha ba. Kun ga fatawa ce ta Shehu Tijjani. Har ya koma ga Allah Shehu Tijjani bai ƙara mai ba. Bai ƙara mutum.
فقال نبذناه.
Sai Shehu Tijjani ya ce mu mun bar carbi, ai mun bar sukari, ai darahnahu li rabbil baliyati, ai li wajhi Allah ta'ala fala na'uda ilaihi walau kana halalan. Wa kathiran ma kana yatamathalu radiyallahu anhu bihi. Daga cikin waɗanda kuma suka kasance suna koyi da Shehu Tijjani, suka ce ko da sukarin halal ne daga yau mun daina, saboda wani kokonto ya zo mana cewa an cakuɗa shi da kinziri alade. Ka ga fa masu fatawa, ka ga fa masu bin sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kin alade aka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Sallallahu.
An haɗa abu da alade amma sun ce sun daina ci ma kawai. Ta wani shehi, Shehu Aliyu Harazimi nan, akwai abin da an kawo masa cewa yake ba zai ci ba, sai dai ce kun kwan za ku an ku ci, sai ya yadda da abin zai ci, kai ya ci haram saboda taka tsantsan. Akwai wani shehi a nan birnin Kano ya ziyarci wani, an ba shi abinci ya ci, yana zuwa ya sauka daga mota ya sa hannu a baki, kwa ya zubar da amai. Aka ce maula ya kai, sai ce abincin ne da ya shiga jikina ya ki zama, ina jin abincin ya ki zama a jikin nawa, sai na tabbatar abincin da matsala, ba halal ba ne ba, shine na fito da shi. To yanzu Allah mu yanzu ya za a auna mu
Jamil. Jamilu.
Ai neman ta ake.
abincin yawan mutanen mu haram, rigan mutum haram, kai duk wanda ka kalla yanzu a wannan zamanin wayarsa a ciki akwai haram, rigarsa in ba sa'a ba da haram ya ɗinka, abin da yake ci haram, ginin gidansa haram, matarsa da ya aura da haram, ‘ya'yansa an haife su da haram.
Ai na Jamilu, ai kadi Jamilu na
To ya za a yi ka roƙi Allah ma Allah ya karɓa maka?
Anna yusjabala
To Allah ya gafarta mana. Shi yasa muke faɗa ba za mu ce a daina cin haram ba, dan ba za ta daina ciwa ba, sai dai a karanta cin haram. Duk wanda yake jina da na gaban nan nawa, ku karanta cin haram. Babu ku babu yin ci, za ka ci tema yawa. To yanzu ma an ce kar a daina cin haram din ma, to ya za ka yi? Wani yana nan ya zama domain ake cewa ya zama adapted ko menene ta yan boko, ya kana yaltamisu bil harami. To amma kuma sai mu koma ta tawa ta mai alari ya ce wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan, take ka daina. Saboda haka da Allah a karanta cin haram ko ma a daina gaba ɗaya.
Na'am.
Eh, Shehu Tijani me ya ce? Faqala nabaznahu li rabbil bariyati, ya ce ai mu mun ƙyale sukari saboda Allah, ko halal ne ba za mu ƙara sha ba, haka ma almajiransa. Ya ha?
To nan da aka ce.
labaznahu aida'ahu
A ɗarahanahu wullawa,
darahana Nan da aka ce Walan ma atal yaqinu.
Daraha. Walan ma atal yaqin.
Ba zuwa aka yi mai bincike aka gano sannan
Eh mana, aka gano cewa ba mushen kashi ba kuma kinziri.
Ba namun
Inda juhainati
Eh, manyan malamai tura suka je suka yi bincike.
An dan harba.
Eh, kawai ya ce ai na Ai mu mun rabu da shi kawai da rabbil bariyati, saboda Ubangiji ko halal ne ba za mu koma ba.
ya ce nabaznahu.
Walau kana.
Gaba masu riko da sunnan manzon Allah. Yanzu wannan wani sai ya dora Shehu Tijjani zagi saboda baka san darajar ka ji fa yadda Shehu Tijjani yake. Yanzu ka ce Allah ya maka dan Shehu Tijjani, Allah sai ya karɓa maka. Amma wai ka zo wani kai baka san Shehu Tijjani ba, ka gaya maka shi ba, kawai ka ji magauta 'yan siyasan malamai masu zaƙin baki irin mu, mun hau gidan talabijin, mun cika rediyo, an zo ana mana kabbara, muna tar karaɗi, sai ka yadda da maganar mu. Malamai na gaske suna canzo zaure da soraye, in ka je kai kansu da kyamara ma cewa su subhanallah subhanallah, kan jama'a su gamu. Amma kaga wai malami ya zo yana haka da riga, na fito sosai, ana gyara rawani. Ha, in ba a yi wasa ba sai ya ta shiga. Allah zai kare mu. An fahimta? To irin wannan malaman ku su ne zaka zo su zo su ce maka wai Shehu Tijjani ƙarya yake. Wai ya wallahi ba haka ba ne ba. Eh. Lirabbil bariyati nabaznahu lirabbil bariyati, ai mun ƙyale sukari saboda ubangijin talikai. Fa min sabihi shurbun bi mar'i jaharatan wa tarikuhu ra'san wa mustanfi gabaratan. Kai kaji kuma wayewa ta Shehu Tijjani. Fa min sabihi, daga cikin sahabban Shehu Tijjani, shurbun bi mar'ihi, a gaban Shehu Tijjani yake ɗebo sukari ya sha. Ke Maulana, tunda dai ba haram ba ne ba ne sha zan, amma ba ruwan Shehu Tijjani ce sha kayanka. Kun gane? Bi mar'i jaharatan, a bayyane yake shan sukarin a cikin sahabban wa?
Bi mas'i.
Bi mar'ihi. Shehu Tijjani yana kallon sa jaharatan a bayyane, shurbun yake shan sukarin, fa min sahabi, daga cikin sahabban. Wa tarikuhu ra'asan, a kuma cikin sahabban Shehu Tijjani akwai wanda shi ya bar shan sukarin har abada. An gane? Wa mustanfi gabaratan, akwai kuma wanda shi hambuda ma yake yi ya zuba a baki. Ya ce a sukari yayi ba naman ba menene ba alade a ciki.
Ba kinzi ba
Ni da mun kokon da nake sha in ba sukarin da daɗi, da mun tsoron Allah ne ya hana ni sha, amma yanzu tunda mun gano sai ya tumbuɗa. Dan Allah ku kalli sunnan manza, ku kalli masu riko da sunna. An gane? Wa mustafi gabaratan, akwai kuma wanda yake ɗiba yana cika baki. Fa ma lama shariban, Shehu Tijjani bai taɓa zargin a bar shi haka? A mu ƙara ɗayan mu ƙara ɗayan nan, karatun ya haɗe gaba ɗaya.
Biyar aka yi.
Fa ma lama shariban, Shehu Tijjani bai taɓa zargin wanda yake shan sukari ba. Ala shurbihi, akan a bisa shan da yake wa sukarin. Wala ala tarikin, kuma bai taɓa aibanta mutumin da ya ce shi ba zai sha ba. Kad aba, bai taɓa aibanta ɗaya daga cikin waɗannan ba. Ibqa a fusatin, dan wanzan da daidaito a cikin almajiransa. Daidai imanin ka ne, ko ba haka ba ne ba? Yanzu akwai wani yana azumin Alhamis da Litinin, wani kuma baya yi.
Ka ga dama dai ka so
In ka ga dama ka yi daidai imanin ka. Allah ya sa an fahimta. An gane? Bari mu maimaita a gurguje. A me muka ce?
Qala
Qala bari'un minha.
Shehu Tijjani ya ce babu ni babu kai in an ta husta ha, in dai ka ce sai ka auri sharifiya, saboda ina jin tsoron kar ka aure ta ka wulaƙanta ta.
In anta
Liman istasharahu, ya faɗa haka ne ga wanda ya zo neman shawara wajensa binuki sharifati, da kuma wato zai auri sharifiya. Sai me? Wasu kari kalibin. Kun ga haka nan Shehu Tijjani ya yi tsauri a matsalar sukari. Lima kila innahu, da aka ba shi labari aka ce yusaffa bikin zirin wa a'zumi jifatin, cewa ana tace sukarin ne ana cakuɗa ta da me alade da kuma ƙashin mushe.
Musaffa min as-saffa.
Mina safi tacewa, asalin musaffa tatacciyar zuma tacewa, safi kuma tataccen abu, sufi shine tatacce. Walan ma a tal yaqinu, to.
Amma duk da haka da yaƙini ya zo safar hijab. Walan ma atal yaqinu, yayin da yaqini ya zo wajen Shehu Tijjani inda Juhainatin, a wajen malaman nan manya-manyan malamai da suka je suka yi bincike, faqala, suka ce ya Shehu Tijjani, ai mun gano ma ba komai a ciki, ai shi kenan sukarin ba alade ba. Sai ya ce faqala, sai Shehu Tijjani, na bazna wuli rabbil bariyati, ai mun wallar da shi sukari saboda Ubangiji ne, saboda haka falan na'uda ilaihi wa in kana halal, ba za mu taɓa komawa mu sha sukari ba ko da halal ne. Kun gane? To kun ga shi ya bar shi ko? To fa min sahabihi shurbun, a cikin sabon Shehu Tijjanin almajiransa akwai wanda yake shan sukarin bi mar'ihi a gaban Shehu Tijjani jaharatan a fili, wa tariku ra'asan, a cikin kuma sabon Shehu Tijjani akwai wanda shi ma ya ce babu shi babu sukari har abada. Wa mustamfi gabratan, akwai kuma wanda yake kamfata yana zubawa a baki. To shi kuma Shehu Tijjani sai hukunci fa mala mashariban, bai taɓa zargin mai shan sukari ba ala shurbihi akan shan da yake yi, wala ala tarikin, ko kuma wanda ya ce ya bar sukarin gaba ɗaya ƙar'aba, ko kuma a same shi ya aibanta ɗaya daga cikinsu ibqa a satin dan wanzar da daidaito. Jama'a yanzu a nan cikin ku suwaye za su daina shan sukari, suwaye kuma ne za su sha? Ha? An saba da shi? Ba za a daina ba?
Bakin ya riga ya saba da
In ba ɗan me?
ɗan
Ba ɗan galgali.
Shayi ma yanzu da abinci ne sai ya so ya ƙara.
Allah ya kyauta. To ku masu kallo da sauraro cikin ku gashi nan dai kuna da zaɓi guda biyu. Ko kuma ku ɗauki mazhaba shashen almajiran Shehu Tijjani na daina shan sukari, ko kuma su ɗauki mazhaban masu shan sukari a wajen Shehu Tijjani. Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya, Allah ya kula da mu ya zama gatanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أخاطبه بشعري والقلم الذي يقرب وأقصى ما أكن مترما.
لا إله.